Saurin inzali, ƙanƙancewan gaba da rashin kuzari da kuma rashin shi kanshi sha'awan, wannan ya shafi ɗabi'a ne ta gangan jiki da kuma ƙwaƙwalwa. Abin nufi a nan wurin shine, idan har ya zamanto mutum da ya zo ya kusanci iyalansa sakan 30, minti 1 ko minti 2 zai ga ya kawo kai, ko kuma idan ya yi ɗaya baya iya komawa na biyu, ko kuma ya ɗauki sati, sati 2 ko sama da haka ya ji gaba ɗaya bai sha'awa, har mata ya zamanto tana iya ƙorafi. Wani al'amari ne wanda ya shafi ɗabi'a na jiki da kuma ƙwaƙwalwa. Yaya ake yi? Zan yi bayani akan abubuwan da mutum ya kamata ya ƙoƙarin kiyayewa wayanda suke janyo wa'annan abubuwa. Sannan daga ƙarshe zan kawo abin da mutum zai haɗa wanda ko da ya zamanto ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwarsa ne, so in Allah ya so ya yarda zai samu sassauci ko ya samu waraka ma gaba ɗaya. Abu na farko, mutum ya tabbatar da yana samun wadataccen hutu. Wadataccen hutu shine bacci. Za ka iya yin aikinka daga safe har dare, amma ka tabbatar da abin da ake da buƙata na bacci a tattare da kai kar ya gaza awa 7 a yini gaba ɗaya, kar ya gaza awa 7. Sannan kuma idan ya yawaita kar ya wuce awa 9. Abin da ake da buƙata kenan. Kana iya ɗaukan awa 5 a dare, ka ɗauki awa 2 a rana da rana. Kana iya ɗaukan awa 7 a dare, ka ɗau awa 2, duka duka ya danganta da yanayin yadda kake yi. Idan ya wuce awa 9 ya zama lalura. Wannan kenan. Sannan babban abin da ake da buƙata kuma yawan shan ruwa. Alaman jikinka yana da buƙatar ruwa shine kana fitsari kana ganin yana yin ɗorawa ɗorawa ko kuma yana yin yalo. So za ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan, ka yawaita shan ruwa, zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Baya ga haka sai ka cire ma kanka dukkan wani abin da zai janyo maka ɓacin rai, ko ga abin da ya shafi iyalanka ko kuma abin da ya shafi abokanan hulɗa a waje da sauransu. Me za mu yi amfani da shi a nan? Za a yi amfani da rogo, za a yi amfani da kanumfari, za mu yi amfani da zuma. Zuman ya zamanto mai kyau. Abubuwa guda nawa kenan na lissafa? Guda uku. Rogon wanda yake busasshe shi za a daka. Idan aka daka shi sai a tankaɗe ya yi laushi kamar fulawa. To sai a samu kanumfari a daka ta, ita ma ta yi laushi kamar fulawa. Sai a samu zuma sai a haɗa sai a kwaɓa. To wannan shi za a ringa amfani da shi cokali ɗaya ƙarami da safe, cokali ɗaya ƙarami da daddare. In Allah ya so ya yarda, ko da akan abin da ya shafi matsala ne wanda yake na ƙwaƙwalwa, mutum zai samu sassauci ƙwarai da gaske. Dangama dukkan abin da ya shafi sha'awa yana da alaƙa da kwakwalwar mutum, tun daga kan abin da ya shafi gaban mutum, to shine ya biyo ta ainihin wannan spinal cord ɗinsa ya taho ya zo ya shiga ƙwaƙwalwa. To ita ce take ba da daman sauka da kuma ɗauka da dukkan abin da ya shafi ɗabi'a na gangan jikin mutum. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka danna mana subscribe, ka kuma sharing. In kana da wata tambaya ka rubuta a comment section, sannan ka danna ƙararrawa matuƙar kana son ka ringa samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka saka. Na ku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum.